Kaga shi kuma bai ga dama ya bi ba. To shine shiriya, annabi yana nuna wa kowa shiriya, amma kuma tabbatar da mutum ya bi shiriyar wannan kayan Allah ne. Ina wata kun gane. Shi yasa da yawa cikin masoya, wasu daga cikin mutanen da zaka ga wasu annabi ya so su, ya so su da imani, amma saboda su Allah bai rubuta musu ba, sai Allah ya hana musu imanin. Ya ce da shi la tahdi man ahbabta. Da haka shiriya ta Allah ce jama'a, Allah ka shiryar da mu. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. As-sirata al-mustaqim, al-mustaqim miƙaƙe, siratal mustaqim tafarki miƙaƙe. To wanne ne tafarkin nan miƙaƙe? Shine aya gaba sai ta fassara. Wanne ne? Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su muke so ka nuna mana Allah mu bi. Siratal ladina an'amta alaihim. To su wane ne wayannan wayanda an'amta alaihim? Shi ma wani aya cikin Alqur'ani ta gaya mana su wane ne. Can cikin suratul Nisa'i Allah ya ce wa may yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Shikenan. To wannan su ne waɗanda kake so a sa ka a cikin su. Ba tawaga da ta kai wayannan. Duk wanda bai shiga cikin tawagar wayannan zumra din ba, to gaskiya akwai matsala ba. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ce fa ulaika, irin wayannan, ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Ka gani ko? Su wane ne? Minan nabiyina, cikin annabawa. Ɗaya kenan, tawagar farko. Kana cikin nan gurin? Kaga baka ciki. Ana zuwa nan gurin dama sai ka jira kuma ka ji ta gaba. Sai ce was-siddiqina, da kuma siddiqai wayanda suka taka matsayin siddiqiyya. To wannan ajin su sayyidina Abubakar Siddiq kenan. Nan ma sai ka ce to a tafi gaban. Ko ba haka ba ne? Was-siddiqina, sai aka ce wash-shuhada, sai kuma ajin shahidai, ajin sayyidina Umaru, ajin sayyidina Usmanu, ajin sayyidina Aliyu, da duk waɗanda suka samu shahada irin ta musulunci, ba shahada ta boge ba, to sun shiga cikin nan gurin shuhada. To sai ka ce to mu je dai mu ji gaban dai, sai aka ce wasalihina, da mutanen kirki. To alhamdulillah, Allah ka samu a ciki. Kaga ai ka samu ka tsoma kaban ka nan ko? Wa shuhada wasalihin. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Lalle ya kyautata a ce mutum ya makwabci waɗannan mutanen. Amma fa sai ce zalikal fadlu min Allah, fadlar Allah ce, daga Allah ne, sai wanda Allah ya zaba. Allah ka samu. To su ne wanda kake yin addu'a kullum a cikin suratul Fatiha kake karantawa, ihdinas siratal ladina an'amta alaihim. Sai ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ba fa hanyar waɗanda kai fushi da su ba fa, ba kuma hanyar waɗanda suke batattu ba, bana nema a sani a hanyar su. To su wane ne al-maghdubi alaihim? Su wane ne ad-dallin? Duka nau'in wasu mutane ne. Al-maghdubi alaihim humul yahud, su ne yahudawa. Su kam Allah yayi fushi da su. Man la'anahu Allah ko wa ghadiba alaihi waja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada at-taghut. Allah ya ce wanda Allah ya tsine masa albarka kuma wa ghadiba alaihi ya fushi da shi, yahudawa kenan. Waja'ala minhum al-qiradata, daga cikin su Allah ya maida wasu birrai, wal khanazir da aladu, wa abada at-taghut, ga su masu shegen bautar tagut. Wato in ka kalli yadda Yahudu suka mu'amalanci annabawan Allah, yadda Yahudu suka mu'amalanci Ubangiji subhanahu wataala, yadda Qur'ani yake ba da bayanin su, lalle ya kamata a ce da ma sun shiga su ne al-maghdubi alaihim din wayannan mutanen. To Yahuda in banda rashin mutunci na Bayahude, duba Allah ya halicce ka, Allah tabaraka wataala yake rayar da kai, yake baka abin da zaka ci, Allah ya baka duniya kake zaune cikin ta, ya baka menene, amma matsiyatan naka sai ta saka Allah ma talaka ne, bai da kosisi, ta saka a haka hannunsa yake, hannun kuturu ne da shi wai. Kaga wanda yake da hannu a haka ina zai ɗauko ya bayar? Ta saka marowaci ne. Dala ka duba ka gani kyautar Ubangiji, amma ta saka marowaci ne. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, haka suka ce wai hannun Allah a kambale yake haka, mai hannun kuturu ne baya kyauta. Allah ce gullat aidihim, sai ce wa lu'inu bima qalu, ce ƙarya suke, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Ƙarya suke, hannun Allah buɗe yake, bayarwa yake yi, bayarwa yake yi ta ko ina subhanahu wataala. Haka ba suka gaya wa Allah subhanahu wataala. Yahudawa Alhamdulillah, ba suratul Baqara aka fara karantawa ba, zaka ga rashin arzikin Yahudu daga ɗan gaba kaɗan ba nisa, zaka fara jin cin karo da Yahudu ba su da kirki. To sai Allah yake cewa ka yi addu'a ka ce banda hanyar waɗanda ka yi fushi da su. Sai kuma addallin, addallin batattu, su kuma su ne Kiristoci. Kiristoci kenan, eh, Nasara, su Kiristoci batattu ne. Domin su Yahudu sun cancanta da fushin Allah ne, ba wai dan su ba su da ilimi ba ne, ba san ilimi ba, suna da ilimi. Yahudawa suna da ilimi, domin kafin manzon sallama ya zo sun san shi ciki da bai. Allah ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Sun san manzon Allah yadda suka san yayan cikin su. Yanzu a cikin mun nan da Allah wane ne zai ga ɗansa ya kasa gane ya ce ko dai shine wannan ko shine wannan? Ai sai dai mutum ya zautu, ko ba haka ba ne? To yadda kaga haka haka za su ga manzon Allah kuma su gane shi. Safiya bintu Huyayy, matar manzon Allah, Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yadda. Kaga ai ita gidansu dangin Yahudi ne yayi. Babanta shine shugaban Yahudawan Banin Nadir, Huyayy bin Akhtab, maƙiyin manzon Allah ne. Take ba da labari bayan ta zama cikin iyayen muminai, bayan ta zama cikin matan manzon Allah, tace tana iya tuna lokacin da tana ƙaramar yarinya, sanda annabi ya shigo Madina, ranar da ya shigo mutanen Madina an tafi ana ta taro shi, an zauna ana ta jin daɗi, mata ta saman gidaje, yara ƙanana suna ta yawo a titi kwararo kwararo, suna atisaye, suna cewa manzon Allah ya zo, ja'a rasulullah, ja'a rasulullah. Mata suna ta sama suna ta jin daɗi, ana ta ɗaga abin dabino, ana ta kaɗawa, ana jin daɗi, ana yi wa annabi barka da zuwa. Take cewa sai babanta da ƙanin babanta suna tare, ta ce ƙanin babanta ya riƙe hannunta, sai ta ji ɗaya yana cewa ɗaya, mu je mu gani, ka ji waɗannan mahaukatan Larabawan, wai wani ya zo suna ta ihu wai shine annabi, mu je dai mu gani. Ta ce sai suka tafi da ita, ta ce suka tsaya, sai ta ji ɗayan ya ce wa ɗaya kamar fa shi ne. Ya ce eh shi ne, amma dai ya shiru, ba za mu yi imanin ba. Ta ce ita ta ji sun yadda sun tabbatar shi ne ɗin, amma ka ce ba za a imanin ba, saboda me? Shegiyar hassada tsiya. Domin kafin annabin ya zo tsammaninsa a cikinsu za a zaɓe shi, saboda ba wata ƙabila a duniya da Allah ya tara musu annabawa kamar Yahudawa. Annabawa ba shi ne abin da Annabi Musa yake gaya musu ba? Ya qaumi dhkuru ni'matallahi wa qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Yace ku tuna ni'imar da Allah ya muku fa, kar ku mai butulci ba. Idh ja'ala fikum anbiya, a cikin ku Allah ya tara annabawa, wa ja'alakum muluka, ya ba ku sarauta, ya ba ku sarakuna manya manya a cikin ku, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai ba wani cikin halittun da yayi ba. Ba za ku gode masa ba? To amma mutanen naka sai suka yi hassada, suka ƙi yin imani da manzo Allah. Kaga sun san shi, suna da ilimi. Su ne Yahudu fa za su zo su yi wa manzo Allah tambaya. Sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ya ce idan na ba ku amsa za ku musulunta? Sai su ce zuwa muka yi kawai mu ji da kunnen mu mu tashi mu tafi. Kuma sai ya gaya musu. Shi yasa akan makalla idan ka duba cikin Yahudawan da manzo Allah ya zamani da su, Banin Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, su ne waɗanda ya zauna da su a Madina kafin ya fatattake su. Domin ba Yahudi ba wanda ya kai shi saba alƙawari. Haka suka dinga yi wa annabi, suka dinga yi wa annabi. Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza, Banu Qainuqa. To duka har suka bari, har Yahudawan Khaibar, har Yahudawan ina ne, har manzon Allah ya bar duniya, ka je ka lissafa Yahudawa ne suka imani da shi. A cikin sahabbai zaka dinga ganin Kiristoci irin su Adi ibn Hatim At-Ta'i, wani ne, ga su nan dai zaka dinga ganin su Kiristoci da cross ɗinsu ya zo gaban manzon Allah ibai musulunta. Zaka ga Kiristoci ɗaiɗaiku suna musulunta, amma ka je ka gani har annabi ya gama rayuwarsa Yahudawa ne suka musulunta. Akwai dai Abdullahi bin Salam, ko shakka babu. Akwai Mukhairiq, wanda annabi yake cewa Mukhairiq afdalul yahud ko afdalu Yahudi, Yahudin da ya fi kowanne falala. Ya musulunta, ya mutu, annabi ya tabbatar masa da aljanna kuma bai taɓa sallah ba. Mukhairiq lokacin da za a tafi yaƙin Uhud, ana ta tafiya, shi sai yake kawai shi dai yana son annabi kuma yana son musulunci, yana so ya taimaki annabi. Sai ya zo ya ce da annabi, ɗauko kan sakalin, sai ya ce ni zan bi ka zan taimake ka. Annabi ya ce ai ba ma neman taimakon kafiri akan kafiri. Ya ce to ni kawai zan musulunta. Kawai sai ashhadu an la ilaha illallah wa anna, sai annabi ya ce to shigo tawaga, kuma ya je ya shahada a ranar yaƙin Uhud, bai taɓa sallah ba.
Shi ne ce Mukhairiq afdalu Yahudi, babban bai Yahudi mai daraja kenan. To haka si ɗan kaɗan a cikinsu ba sa imani, ba kuma dan ba su san gaskiya ba. To shine sai Allah ta'ala ya siffanta su da su, yayi fushi da su, al-maghdubi alaihim kenan. Su ku Yahudawa sai tantagare jahilcin tsiya, Kiristoci kenan, su ba su da ilimi, ba malamai ba ne. Har yanzu idan ka kalli aqidin Kiristoci ka san jahilci ne kawai. To in ba yanzu dan Allah ka je ka kalli yadda ake addinin. Yau guri ne fa za a ce an shiga wajen bautawa Allah. Za a tashi a yan waƙe-waƙe, a ɗan yi tafi, a kashe fitila, a ɗan yi abin nan haka shikenan, rab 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 shikenan, wai an gama an fito, he kuma rana ita yau. Jama'a nan a ce haka za a bauta Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Jahilci su ne shi su haka suke bayan Allah bin nan. Saboda haka sun zaɓi su zauna a cikin jahilci, su kuma sai Allah ya ce adda menene adallin, su batattu ne. To shine Allah ji kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa duk wanda a cikin al'ummar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya zauna da jahilci, ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, ba zai je saurari malamai ba, shi kawai haka dai yake yin addinin dai da ka, ya ce to isani yana da wani kaso na Yahudanci, a afuwan na Kiristanci a tare da shi, na ɗabi'ar Kiristanci. Allah ka kiyaye mu. Wanda ko za ka samu ga ilimi, ga karatu, ga komai, amma karatunsa bai hana shi tsiyarsa ba, bai hana shi ba abin da ya canja, amma fa ya san karatu ba, to wannan kuma yana da wani kaso na Yahudu. Allah ya kiyaye. Irin wanda zaka ga an ce ga sani ga shagala, ya san komai, duk ayar da ka karanto zai karasa maka ita, ce na santa, amma me bai daina tambadarsa ba. Allah ka tsare mu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To wannan a taƙaice ita ce suratu al-Fatiha, ma'anoninta gwargwado. Za mu ɗan tura mu gani insha Allah ko za mu iya samu mu ɗan karanta a waɗannan ayoyi biyar ɗin ba tare da tsawaitawa ba na cikin su farkon suratul Baqara ɗin insha Allah mu ɗan buɗe kaɗan ko. Bismillah, karanto su mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim. To kun ji dama kamar yadda aka faɗa, ita bismillahi kamar mabuɗin kowace sura ce ko? Sura 114 in ka cire guda ɗaya suratul Tauba. To haka zaka yi ta gani duk wacce aka gama sai ka ji an ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai Allah ta'ala ya ce alif lam mim. Alif da lam da mim. Ko harufa nawa kenan? Uku. To wannan su ake kira da huruful muqatta'a. To waɗannan harufa me ake nufi da su? Allahu a'lamu. Shine abin da malamai suke faɗa, mafi yawancin malaman tafsiri. Allah shi ya san me yake nufi da alif da lam da mim. Amma dai mun san wannan alifin ce, mun san wannan lamun ce, mun san wannan mimun ce, amma idan aka haɗe su aka ce alif lam mim, me ake nufi ba mu sani ba. Allah ta'ala shi ya san me yake nufi. To idan aka ce haka kenan a cikin Qur'ani akwai abin da ba shi da ma'ana? Ba abin da ba shi da ma'ana a Qur'ani mai girma. To ba wai ba shi da ma'ana ba, yana da ita amma ba mu sani ba. Allah shi bawa kansa sani. Amma Ibn Kathir rahmatullahi alai, sahibu tafsir, sai yake cewa haka ne. To amma sai masana Qur'ani waɗanda suka zurfafa suka ɗan gano wata magana, wani abu. Suka ce ka bi duk surorin da zaka ga an buɗe su da waɗannan huruful muqatta'a din, insha Allah sai ka ga zancen Qur'ani ne yake biyo bayan su. Ko yanzu ga wannan dai, Alif lam mim, sai ce me? Zalikal kitabu. Sannan ta gabanta ita ma ya ce alif lam mim, sai ce me? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Me ya ce? Nazzala alaykal kitaba. Kaga dai Qur'ani ne. To suratul Araf, alif lam mim sad, sai ce me? Kitabun unzila ilayka. Kaga littafin Qur'anin kenan ko? Fala yakun fi sadrika harajun. Kaf ha ya ayyin sad, sai ce me? Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Kaga dai zancen dai Qur'ani ne. Sai wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi. To suka ce duk galibi idan ka duba zaka ga Qur'ani ne yake biya. Ko tilka ayatul kitabi mubin, tilka ayatul, wayannan ayoyin alqur'ani ne. To sai suka ce akwai magana, Allah subhanahu wataala watakila yana so in nuna wa Larabawa ne, ku da kuke cewa Qur'ani ƙarya ne, ƙirƙiro kayansa ba haka suke cewa manzon Allah ya ƙirƙiro kayansa ba? Am yaqulu naftara, cewa suke ƙirƙiro kayansa. To tunda ƙirƙiro waye, idan shi kaɗai ya iya ƙirƙiro wannan littafin ya haɗa shi kuma ya zo yake karanta muku, to ai ku kuna da yawa, akwai masu fasaha, Larabawa ne ku masu ji da fasaha da balaga a wancan lokacin, ku haɗu ku yi taron dangi ku ƙirƙiro irin wannan ɗin da ya ƙirƙiro. Kun gane ai? To shine sai suka ce Allah yana nufin da kuka ce ƙarya ne, to wannan littafin da alif da lam da mim, da alif da lam da mim da sad, kaf ha ya ayyin sad, nun ta sin mim ta sin qaf ko ya sin ha mim, in ka tafi hawa mim wajen guda bakwai ko, to duka su suka haɗu suka ba da wannan littafin. To kuma ai kun san su, duk ku haɗa su ku ciro kaza kaza, ku ciro kayan ku, ku dundunkulo su, sai ku tashi Qur'anin in kun isa ku kawo. Ma'ana kenan tahaddi ne, challenge ne aka jefa musu, ku karɓa, ba za su iya ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Zalika, kun gan shi wancan littafin, sai ya ce la raiba fi, babu shakka babu kokonto a cikinsa. Sai ya ce zalika, ko ga wanda ya san zalika ya san ismul ishara ne lil ba'idi, ko ismul ishara ne wanda ake nuna wa wanda yake nesa. Sai ka ce zalika rajul, zalikal kitab, wancan. Amma idan wanda yake kusa ne, me zaka ce da shi? Hadha. Kaga bai ce hadhal kitab ba, sai ce zalika. Kuma ga littafin a gaban Alqur'ani mai girma. To shine a nan gurin suka ce eh, gashi nan a gabanka a ajiye kana dubawa, amma idan ka ɗauki ma'anoninsa da kyawun zubin zancensa, ya yi nesa ba a kusa yake ba. Shi sa ka ce zalika. Ka gan shi can littafi ne mai cikar fasaha, ya fi ƙarfin kusa, ya yi nesa. Zalikal kitabu la raiba fihi. Alkitabu shine littafi, ɗaya daga cikin sunayen Alƙur'ani mai girma kenan. Allahu akbar. Alkitab, ina ce yana da sunaye da yawa ko? Yanzu dai ga alkitab, sannan yana da sunan me? Na'am, alfurqan. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Yana da sunan me? At-tanzil, tanzilul kitabi ko? Yana da sunan me? Huda. A wace ayar? Hudan lil muttaqin. To mu je, zan zo kan wani din dai. Sannan kuma yana da sunan me? Na'am, alkitab gashi, azzikr ko? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Yana da kuma sunan me? Alquran. A ina ka samu alqur'ani? Ina sunan yake? Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allahu akbar. To duk wayannan sunan da kuka faɗa, akwai wayanda sunaye ne, akwai wayanda sifa ce. Akwai wanda sifa ce. Kamar misali suratul Fatiha ba mu faɗa ba saboda babu lokaci. Ita ma tana da sunaye da yawa. Fatihatul kitab, liftitahil kitabi ya ko? An buɗe littafi da ake kiranta Fatihatul kitab. Ana kiranta kuma almathani saboda yawan karanta ta. Ko walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anil azim. Mun baka as-sab'ul mathani, wata sura wadda ta ƙunshi ayoyi bakwai da ake yawan karanta ta. Ga yamin sura a Qur'ani wadda ake karanta ta da kai Fatiha babu. Duk sallah sai ka karanta ta, shine as-sab'ul mathani. Ko ana kiranta me?
Al-Imam Suyuti ya kawo sunayenta sun kai wajen guda nawa? Yace duk sunayen suratul Fatiha ne. Ana kiranta An-Nur, ana kiranta wacece, duk ta kawo wa Allah ya masa rama. To mu dawo kan nan gurin dai. Shi Alqur'ani yana da sunaye shi ma mai yawa. To wai yawan sunan abu me yake nunawa? Ɗaukakarsa da girmansa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake da sunaye masu yawa. Sunayen Allah guda nawa ne? Na'am? 110? 99? Madalla. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san sunayensa, ba wanda ya san yawan sunayen Allah sai shi. Amma wa'annan 99, manzo Allah ne faɗa cikin hadisi ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, yana da sunaye 99 ɗari ba ɗaya. Duk wanda ya kiyaye sai ya san ma'anar sa yake bautawa Allah kan haka, annabi sai zai shiga aljanna. Amma ba cewa ya iyaka sunayen Allah 99 ba ne ba jama'a. Yanzu idan na zo na ce ina da naira 100 a aljihuna, ya nuna iyaka ita kaɗai nake da ita? Ma'ana daga cikin abin da nake da shi akwai naira 100. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ba wanda ya san yawan sunayensa. Ga addu'ar manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama da yake cewa daga ciki yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa ko ya ce menene sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Kaga kenan akwai sunayen da Allah shi ya ɓoye kansa bai ga kowa su ba. Shi yasa ai manzon sallama ya faɗa a cikin hadisin da yake nuna hadisin shafa'a, hadisin Muslim. Manzon Allah yake cewa gobe kiyama shi ma Allah zai kimsa masa wasu nau'ukan kirari da zai wa Allah, ya ce ni yanzu ban san su ba, ni ma sai gobe kiyama din Allah zai samu a cikin zuciyata. Kaga shi akwai abin da shi Allah ya ɓoye kayansa kenan. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala iya da sunaye masu yawa jama'a. To wannan me yake nunawa kenan? Girman Allah, yawaita sunayensa, kuma duk sunayen Allah sun dace da shi. Duk wata sifa da kaji an faɗa cikin sufofin Allah Tabaraka wa ta'ala, to ittasafa biha huwa subhanahu wa ta'ala, ta cancanta da shi, ya siffanta da ita. Amma duk wanda ba Allah ba zaka ga wani ya an bashi wata siffar amma bai cancanta da siffar ba, wani an bashi wani sunan amma bai cancanta da sunan ba. Misali wani zaka ce da shi Abdurrahim, sai ka kama kuma bai da tausayin, ko wani zaka ce da shi kaza, sai kuma kaga misali wani zaka ce da shi Jamil, kuma ta yi kaga kuma ba Jamil din ba ne, wani abu ne daban, ko? Amma duk wani sunan Allah subhanahu wataala zaka ga shi sun dace da shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma iya da sunaye, amma fa akwai ƴan ƙaƙale. Kuni na taɓa wai wasu ƴan ƙaƙale, na gani wani rubutu da wani yayi, wai yadda Allah yake da suna 99 shi ma na annabi ga su 99. Ko ai na ka samu su? Ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi sunayen manzon Allah ingantattu guda biyar. Ya faɗa da kansa, ya ce anal mahi, ya ce yana daga cikin sunayensa almahi, sannan me alhashir, sannan me al'aqib, ko sai me almuqaffi. Wannan sunayen manzon Allah ne, a hadisi manzon Allah ya tabbatar. Sannan yana da suna me Ahmadu, Qur'ani ya ambace shi da shi. Mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Duk da dai yan qadiyaniya wai sun ce wai Mirazu wane ne Ahmad Gulam Alqadiyani, wai shi ake magana nan gurin, kaje mara masa mutunci. To manzon Allah Annabi Muhammad ake nufi, mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sannan yana da wani suna kuma Muhammadu, ko ba haka ba ne? Yana da suna Muhammadu. A ina ka gan shi? Ina ce Qur'ani ya ambaci Muhammadu ko? A guri nawa? Guri huɗu Qur'ani ya ambaci Muhammadu. Ina ƙwaya ɗaya yake? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Kaga annabi Muhammadu ba baban wani ba ne daga cikin ku, sai Allah ya ce Muhammadu. Sai me? Wa ma Muhammadun to ita ce ta farko dama kuma. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabi Muhammadu ba wani ne ba, manzon Allah ne. Kaga ya kawo masa sunansa Muhammadu. Sai wanne? Na'am, walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Daga ita sai ta ƙarshe wace ce? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To kaga haka suke sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duka waɗannan fa ba nida'i ba ne ba, ba kiransa Allah yake yi ba.
Ba kiransa Allah yake yi ba, labari yake baku kaza kaza kaza. Duk in ka ji fasar za ga ba kira ba ne ba. In dai Allah zai kira manzon Allah, Allah baya kama sunan manzon Allah. Allah bai taba kama sunan manzon Allah ya ce ya Muhammadu ba, baya taba yi, sai dai siffarsa. Suna baya yi. Sai ce ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikr, sai dai bashi sifa, amma baya kama shi da sunansa. Amma sauran annaba fa, qalu ya huɗu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki aliyatina an qawlika, qalu ya shu'aibu asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una, ya musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Ka gani? To ka gani? Eh, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ka gani? To amma manzon Allah, Allah baya kama sunansa. To jama'a, annabi alayhi salam yana da sunaye shi ma kuma duk sun dace da shi, saboda haka ya nuna me girman sa. Saboda haka zalikal kitabu la raiba fihi. Qur'ani yana da sunaye masu yawa da ya ƙara nuna girman sa. Allah ya ce hudan lil muttaqina la raiba fihi hudan lil muttaqina. Akwai magana insha Allah mu tsaya akan nan gurin. Insha Allah gobe idan Allah ya raya mu sai mu zo sai mu karasa abin da ya sawwaka ciki insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ya yafi mana. Sallallahu ta'ala sallu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.